الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi waɗanda Allah ya ƙaddari haɗuwanmu da ku daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci namu na Juma'a, sanannen abu na wurin ku cewa daidai irin wannan lokaci akan gabatar da tunatarwa ga ‘yan uwa musulmi kafin isowar liman. Da yau cikin iyawar Allah, Allah ya ƙaddari ni zan wannan tunatarwa ga kaina da kuma sauran ‘yan uwa musulmi waɗanda suke nan da kuma waɗanda sauti ya kakkama. Abinda nika so mu tattauna a kai, da yake shi malam yana bin tsarin littafin Adda waddawa, za mu bar masa kayansa. Duk lokacin da ya dawo sai ya ci gaba da gina ta yi inda ya tsaya. Yau ni abin da nake son tunatar da kaina da kuma sauran 'yan uwa, maudu'i ne mai suna tarbiyatul abna amanatun azimatun wa mas'uliyatun shar'iyyatun. Wato tarbiyya 'ya'ya da Allah ya ba mu, 'ya'yan nan kuma maza da mata, amanatun azima, sani amana ce kuma mai girma, wa mas'uliyatun shar'iyyatun, kuma mas'uliyya ce, wani nauyi ne wanda shari'a ta ɗora ma mu uwaye ‘ya'yan da ya ba mu. Abin da ya sa ni zaɓi wannan maudu'in na tunatar da kaina da kuma sauran ‘yan uwa akai, saboda sakacin da da yawa daga cikin iyaye a yau da muka yi game da wannan amana mai girma da Allah ya ɗora muna da mas'uliyya, abin da za a tambaye mu akai. Dan uwa, gaskiya duk wanda ya tsaya ya sa ko da hankali ya duba irin yadda uwayenmu da kakanni suka kula da tarbiyyar mu, to mu gaskiya yanzu muna sakaci da tarbiyyar 'ya'yanmu, ko kusa-kusa da yadda sun kai ba mu yi, bale a ce mun ci musu. Tare da wancan zamani nasu, ko kaso ko da kaso, babu tarin ilimin da ake da shi a yanzu. Amma a yanzu kuma da ake akwai tarin ilimin, kuma wannan amana mai girma tana niyyar ta bawaye mu. Don haka ya ku musulmi, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala baiwa ce yayi ga mahaifa ta ba su ‘ya'ya da yayi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗannan ‘ya'yan da ya ba su mahaifa su zama ƙawa ga rayuwar su uwaye. Domin da za a ce mutum ba ka sani sai wanda Allah ya jaraba da bai haihun ba, shi zai baka labari, shi zai baka damuwar da a tattare da rashin haihuwa. To amma kai kuma kila da Allah ya ba, sai kakan ganin ka ba wani abu ba ne ba. To Allah subhanahu wataala ya sanya waɗannan ƴaƴan su zama ƙawa gare mu. Allah madaukakin sarki ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Da dukiya da ƴaƴa ya ce ƙawa ce ta rayuwar duniya. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ga samun ƴaƴa wato akwai natsuwar rayuwa da natsuwar idanu. Mutum ya duba ya ga cewa waɗannan ‘ya'yan shi ne. Wannan ‘ya'yan samun su na sa mutum ya samu natsuwar idanu da kuma natsuwa ta zuci. Kai, su wa ‘ya'ya su babban jin daɗi ga zuciya. Idan mutum Allah ya ba shi dukiya wannan da aka ta haɗe tashi da ta hanyar halal da ta hanyar haram a neme ta, to idan mutum ya tsinka ya cewa ya tara ta amma bai da ‘ya'ya, kuma a ƙarshe za ka yi ta ganin yana ta ganin damuwar kenan aikin banza ya kai. Saboda me? Bai da waɗanda in ya mutu zai bari su gade su. To wannan ‘ya'yan waton jin daɗi ne ga zukata. Kai su asamaratul fu'ad.
To ku tsaya ku ji, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya gyaruwar ‘ya'ya, gyaruwar ‘ya'ya, wato shi a jin daɗi kuma shi a ɗaukaka ga darajar ɗan adam. Idan mutum na da ‘ya'ya, sai Allah ya kaddara ‘ya'yan shi sun ka zama na kirki. Duk wani misalin da za a bugawa na wani aikin kirki ko aikin alkhairi, za ka ga cewa ɗiya ne su a jagorori ko kuma suna ciki. To Allah ya sanya idan zuriya ta zama haka ne, ‘ya'ya suka zama haka nan, akwai jin daɗi kuma akwai ɗaukakar daraja a ranar lahira. Don haka ya ku uwaye, ya ku uwaye, al'abna'u amanatun azimatun wa mas'uliyatun shar'iyyatun fi a'naqi aba'ihim wa ummahatihim. Wallahi ku sani ya ku uwaye, waɗannan ‘ya'yan da Allah ya ba mu amana ce kuma mai girma, kuma mas'uliya ce ta shari'a akan wuyayen uwaye maza da uwaye mata. Mu sani amana ce mai girma Allah ya ba mu. Amana ce Allah mai girma Allah ya ɗora ga wuyayenmu, mu uwaye maza da kuma uwaye mata. Daga cikin abin da ya ɗauke ni daga ne in yi wannan bayani, wato abubuwan da ka faruwa a yanzu. Na mun yi ko oho rashin saukar da wannan amana da Allah ya ɗora mu. Yanzu misali abin da ya faru jiya. Gwamnatin jiha ta sa doka cewa duk inda aka ƙare ko waɗanda sun ka ƙare jarabawa ta ƙarshe, to a tabbatar da an ɗau matakin wannan halin da suka gitta kansu a kan shi na halaka. Za a iya yaro kaza saman mashin, kuma in maneji ne ya taya kaza a mirɗe shi haka, da inda da tudu, da inda da gangare, da inda da kwana, da wani abin da ya kamata. Kai har ma cikin makarantun nan za a zane tuwahin da yaran sun ka ƙara makaranta da su. Har ma akan ɗaga hijabi yarinya a yi mata signing, wata ga nononta, wata ga gabanta, wata bayanta, da wani abin da ya kama da shi. Dan ka ce an sa shi ɗauka. Duk makarantun ne an hana. Sai kuma masu gari na garin Illela kuma sun ma sun ka sa shi cikin dokokin abubuwan da ba a yi dokokin nan na gari. Aka zauna da duk wani principal, su ma sun ka yunkuro sun ka sa tasu fawa. Aka zauna da jami'an tsaro, civil defense na, police na, waɗancan abin ga vigilante da sauransu, duk da Allah su taimaka dokar ga ta tsayu. Kuma sun karanta da Allah za su ba da da gudunmuwarsu. Amma yaran sabida wannan amana da Allah ɗora ga uwaye, uwaye sun ƙyale, ba su kula da ita ba. Yaran mu sai da kahin a fara jaraba kowace makaranta malaman su suka shiga ajuzuwa su faɗa musu an kashe wannan. Jami'an tsaro, jami'an 'yan sanda sun ka shiga ajuzuwa sun ka faɗa musu. Civil defense sun ka shiga sun ka faɗa musu. Yan vigilante sun ka shiga sun ka faɗa musu. A ƙarshe aka ƙare yaran nan sun ka yunƙuro saboda rashin tarbiyya, hakkin da Allah ya ɗora mana mun yi watsi da shi, kuma sai sun yi. Sai da aka kai 'yan vigilante sun ka kai ba wasu su kashi, sannan suka gudu. To abin da yasa nika cewa mu uwaye kahin ma ta kai a ce sai gwamnati ta hana kowa, wannan amana da Allah ya ɗora mana ta muka sakaci da ita, ba mu doke ta ba har haka ta faru. Domin da Allah, wa zai faɗa min da Allah yaushe an ga kawai gwamnan dai, wace shekara ta fara yaye ɗalibai? A'a, 20 2003 ta fara yaye ɗalibai na farko, waɗanda suka fara ƙarewa wurin. To yanzu shekara nawa aka yi da fara wannan? Shekara 20 da wani abu fa baya ana ƙarewa, ba wannan shashancin ba a fara ne sai da yanzu daga baya. To me yasa can da ba a yi? Saboda can in ka kula uwaye na ba 'ya'yansu tarbiyya can baya. Don haka 'ya'yan suna da tarbiyya, ba sai an ce musu su bari ba, su sun san abin ba na ƙwarai na ba. Yanzu ko wanda ta kai gare mu, mun ta batun 'ya'yan mun bari titi ya shirya muna. Ba a so a yi musu magana. Wani abin bakin ciki, wani dan wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Illela. Ka ji abin bakin ciki, abin ban mamaki, rashin kula irin tamu.
Za su ƙare jiya hoyar ta can ƙauyen garin nasu, ban haɗin garin. Amma ba sani ma in ba amma ba har yanzu yaro yana wurin ma'aikatan jami'an tsaro. Can yadda ya baba ne ba kashin mashin. Kuma an samu tabbacin sauransu ba da mashin mashin ɗinsu suka yi ba don ba su da su. Ranar da za su wannan shiga takan mashin mashin ɗin uwayensu suka ansuwa. Don Allah shi uban bai taimaka ma wannan ɓanna ta ci gaba ba. Bai taimaka ma wannan ɓanna ba. To can ƙauyen su ya tafi, ya amsu mashin, ya taho. Suna hitowa jarabaya nan cikin makaranta ya kwanta. ‘Yan sulbi da sun haka mishi sun ka kawo shi sai sun kusa. Da shi da mashin ne yaro. Wannan amana da Allah ya ɗora mana, yanzu mun yi watsi da ita. Mun sani wallahi sai Allah ya tambaye. To bari mu jira. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sauka. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum nara, kuma ku kare ƴaƴanku daga wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, wadda wannan wutan makamashinta shine duwatsu da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kare kawunanmu, ba mu dai ba kuma sai ka tashi tsaye ka ɗora iyalanka tun daga matanka har ‘ya'yanka bisa ga hanyar da za su tsira daga wannan irin wutar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku gaba dai makiyaya ne, kuma kowa kiwon da anka bashi sai an tambaye shi kan wannan kiwo. Kaga faɗin gidan nan da Allah ya kaddare zama naka, matan da a ciki, ‘ya'yan da duk aka haihuwa ciki, kai har ma da jikoki, kai har ma da ‘yan aikin gidan, duk abin tambaya ne sai Allah ya tambaye ka, shin ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci? Ku sani Allah ya ji kanku ya kowaye, lalle gyaruwa ‘ya'ya min a'zamin ni'am, yana daga cikin mafi girman ni'ima a ce ‘ya'yanka sun zama na kirki ba lalatattu ba. Wa anna imhalahum wa tafrida fi tarbiyatihim hasratun wa nadamatun fi dunya wal akhirah. Wallahi sakaci, hita batun yara da muka yi, hita batun ‘ya'yanmu da muka yi, ga hita batun tarbiyyar su zai zai mai muna hasara da inda na sani duniya da lahira. Tun yaro na ɗan ƙarami ya taso, ka fara ganin shina da abokani waɗanda ba na kirki ba, sai ka taka mai birki kuma ka raba wannan abota. In ba mu manta ba, da yadda ƙwayen muka yi, idan lattijo na zaune bakin garka, ɗa ne ya to da shiga cikin gida, da shi da waɗanda abokani ne, sai ce kai ya ka, sai kira, sai ce wanga ɗan wani. Da ya ce mai ɗan wani na, shi lattijo nan ya san wannan uban ba mutumin kirki na ba. Da nan bai jin tsoron komai, zai ce mai da yau da in sake ganin ka da shi, kuma in sake ganin ka da shi, wallahi ni da kai zai raba wannan abu. Amma yanzu sakaci, akwai wanda ɗani ya zan baligi bai sai ina ya kwana ba. Akwai wanda misali yau ɗani wuraren da ya kwana ya canza wuri ya yi 30 cikin gari, illa ba wata shiya da bai kwana ba. Da zuwa wace irin ɗabi'a ta su duk bai sani. Haka kuma ƴaƴan mata. Allah shi kare mu. Wallahi duk wanda kai haka nan sai ya zan inda yana sani, sai ya yi inda yana sani duniya da lahira. Kana nan mutumin kirki, kowa san ka, ba san ka da rikici ba, ba san ka da cin kuɗin kowa ba, ba san ka da kowace ɓanna ba. In kai sakaci sai ka iska ɗaya ka ta jawo ta zo maka cikin gidanka da ciki na banza, sai ka ji ana neman fatawa, akramaka Allah, yariya ta ka samu matsala ba da kaza ba, to ko ya halatta a zubar da shi da ta haihe shi ko abin da ya kama da shi. Aga sai a koma inda na sani. In Allah ya ga dama sai an haihuwai, sai a haihuwai gidan liman ko gidan malami ko gidan shugaba ko gidan kaza. Kayan sakaci yau an haihi a ɗora cewa familin ko nan ma an sarki wani yaro ba tare da mahaifi ba, uba ma'ana ba tare da uba ba, ta hanyar auren albarka ba. Yaronka da'awa kan kai alhamdulillah, kuma addini ba mai suka ka, amma saboda sakaci irin namu sai ka yaronka duk wata tsara shi na daga cikin jagorori, ko yariya ka duk wata tsara tana daga cikin jagorori. Wasu ana kawo dalili wai ai dan annabi Nuhu ya lalace. A to Qur'ani ba ya ba mu labari ba? Annabi Nuhu ka ai ba ƙyale shi ba. Ai Qur'ani ya ba mu labari. Me ya sun kai tai ya tai mai ya ce mai kaza, shi ce kaza, shi ce kaza, har lokacin da Allah ya aka kai ƙarshe, taguwar ruwa ta kai inda ƙarshe yau ruwa sun to za su ci kowa, ya ce mai ya ba ne yar kan ma'ana. Kaga har ƙarshe bai ƙyale shi ba.
Sai dai ce mai, ya ɗana, ka hau jirgin nan na tsira tare da mu, wala takun ma'al kafirina. Yace duka zama tare da kafirai. Kaga ashe ba ƙyale shi ba. Masu kuma wannan dalili akwai buƙatar su koma su duba. Sai yaron ya ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace a zan ta yana duci ga ashe tago ruwan ta haka tsinka kamar duci. Yace canza shi wannan tago dutse in ya hau zai kare shi daga waɗannan ruwa. Yace la asmul yawma min amrillah. Yauwa wallahi babu abin da zai kare ka daga umarnin nan, al'amuran Allah. Ruwan nan baka da wani duci da zaka hau ka samu tsira. Kai suna da haka, Allah ya ce fa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. Sai taguwar ruwa ta sha makance ta raba tsakanin su, yanzu dan ya kasance cikin masu. To shi in kuma za a kawo irin wannan kissa sai a ce wai dan Annabi Nuhu ma shi ma ya lalace. To Luqmanu ko Qur'ani kuma duk malaman kirki da shi suka buga misali. Ai za mu ga Luqmanu shi ko yadda ya jawo ɗanai, yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya kai dan dana, kada kai shirka, lalle shirka zalunci ne mai girma. To an sani, amma ka yi iyaka kokarinka. Wannan amana da addini ya ɗora ma, kaga cewa ka ɗin saukar da wani nauyi. Allah ya sani, mutane ma sun sani. Allah ya ce faqul i'malu fa sayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimul ghaib. Aiki yi za ku yi, Allah ya ce Allah shiga kun yi, manzo Allah shiga kun yi, mu'minai ma su ga kun yi. Ka tashi tsaye. Ai da wuri uwaye har abin da suka, idan yaro ya ɗauko wani shashanci ko yarinya, idan aka ja mai kunne bai ba, sai kaga uba ya ce to daga yau mun ɓare da kai gidana, barnin gidana. Kai akwai waɗanda har taka kai ce inna ta ma shina ganin ko bata san komi ba, ita ta goya mai baya ga wannan shashancin, don haka daga yau ita ma ta bar mai gida ne. Sai kaga an dawo ana ta koke koke, ana shirye shirye. Kaga dai ko yaron bai shiru ba dai ya dauna mataki. Ba irin sakacin da muka yi ba a yau. Allah Ubangiji ya kare. Ya ku bayan Allah mu'minai, min a'zami huquqil abna ala aba'ihim, yana daga cikin mahi girman haƙƙin diya akan uwaye wa ummahatihim, uwayensu maza da mata, tarbiyatuhum ala aqidati sayya, fara tarbiyantar da ƴaƴanka akan aqida ingantacciya. Wato akwai wani masu kaci kuma, alhamdulillah, Allah sana tuna wai kawai sai ku ɗauki cewa ka kai yaron ka islamiyya, ka sa shi boko, kai babu ruwan kanci. Wallahi baka ida saukewa ba. Wannan ɗai bai isa, sai ku rinka jawo ƴaƴanku. Yanzu da yawan munan akwai wanda za a ganin musamman da ɗaya ta tawa da kai shekara 7 zuwa sama, har a kai ta gidan aure babu wata tattauna da ya taɓa yi. Kai ko wata buƙata ta kai sai dai ta faɗa ma innarta ko ta turo ya ƙauna ta ce baba baka jawo ɗaya ka ga jikinka ba, ka sa ta kuna tattaunawa, kana jin mi an matsalolinta da shawarorin da ka ba ta don ta zama bisa hanya ta ƙwarai. Yanzu da yawan mu za ka ga shi dalilin da yasa bai yi ma yaro ne magana, hanyar da ya samu arziki bai san ko wace hanya ta dan ba shi ya dora shi a kai, kuma ya kasa jawo shi ya tattauna da shi, shin waiwa ne wace irin sana'a ta huɗu, shi sana'ar nan wadda ta halatta ko ta haramta? In ba ta halatta ba, ka ba shi shawara barka ko ka hana shi, don bayyuwa kana cin haramun nama tsiro na haram kuma ka ci gaba da aikin alkhairi. To amma duk wannan duk bamu yi, kawai mutum babu ruwa ne shi dai inda yaron ya samu sana'a, musamman dai an to an buge mai gida ne na da na laka na an mai sai mai shi na zamani ko miyayi kasa yake ta yanzu ya koma ta ya sama da wani shina tunanin kaza, babu ruwa ne, duk inda zai samu a samu. To yana daga cikin abu hakki na farko na ɗayan da Allah ya baka, ka karantar da su aqida ingantacciya wa ta'zimillahi ta'ala wa muhabbatihi wa muraqabatihi. Ya zaman to abu na gaba, ka sa musu son Allah madauki sarki da kuma kiyaye dokoki ne. Wani tun shi na dan ƙarami ka fara tun kana ji hannu ne ku kai sallah. Yanzu ku dibe mu nan, don Allah ya latijina da muke cikin masallacin nan, latijina akwai yanzu adadin mu ko ba mu da yawa yanzu, insha Allah muna kusan mu 100. To yaro nawa akwai cikin mu ne? Akwai mai da 20, akwai mai da 10. To ya an ka kai latijo da kai kusan mutuwa ka kawo masallaci ka baro su, kuma kana tabbacin bayan ka taho za su taho, babu ruwanmu su bayan ka gani kai da Allah tuju kana da rumiya gani ya fara tahiya ta kana da rumiya ka tai, amma ka baro ɗiyanka katta ba ligai suna can kwancin su, wasu ma ba ku sani su kwanta. Daga cikin mafi haƙƙi wa ka kiyaye wurin waɗannan abubuwa, ka dibi da latijin da zaka ga latiji ya tashi daga nan zai tafi irin ku bani wani gari nan gabas, To zai ta ganin yan uwa, amma sai ya da wasu yan ɗiya ne ƙanani. Me ya ya koya musu? Sadar da zumunci. Akwai sanda ma in ya tafi da su, bayan shi irin na zai dawa, sai ya baro su can don su san gidan yan uwansu. Nan garin akwai wata ba Allah ta aza kuka. Mi ta kai ma kuka? Ta ce wai ɗiyanta wa ɗiyanta da wa da ƙauna ƙauna a wata ciya cikin Illela, ƙane a wani, amma ɗiyansu ba su san juna ba saboda rashin zumunci irin na yanzu. Kuma ka gwada ko yanzu ka tsakani da Allah, in kana da wa da ƙane, in ka gane gidan wane, to mugun rashin lahiya yake cikin ko kuma mutuwa yake. Amma haka ne zo ziyara ta balle su sadar da wani zumunci. To na daga cikin haƙƙin 'ya'yan nan fa mu karantar da su kiyaye dokokin Allah, wa gharsu tauhidi fi nufusihim منذ saghar, da kuma mu dasa musu tauhidi su tashi da cewa Allah ɗaya abin bauta, ba a ba kowa wani kaso cikin wannan ibada sai Allah. Walikta da fi zalika bil anbiya was salihin, mu yi koyi da annabawa da managartan bayi game da haka na kafa ma yaran su tauhidi cikin rayuwa tun suna yan ƙanani, kama wasa bi zalika nabiyullahi Ibrahim alaihi salatu. Annabi Ibrahim tun shina ya dasa ma ƴaƴa nai aqida cewa Allah ɗaya abin bauta tun suna yan ƙanani. Allah ta'ala yake cewa wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqubu ya bani, ya ce inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub kowanne su ya ce ma 'ya'yan shi inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku addini. Wani addini? Allah ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam. Don haka ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmi, da ku yarda ku mutu mushrikai. Tun yaran suna yan kanani sun ka dasa musu wannan. To wannan daga cikin abin da ake so na farko, yaran mutum suna yan kanani mu karantar da su cewa Allah ne abin bauta. Haka kuma Allah madaukin sarki, wa qad zakara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim wasiyatu Luqman libnihi. Allah ya kissanta muna, Allah ya ba mu labarin wasiyar Luqmanu da yayi ga ɗansa, yace ya bunayya la tushrik billah, yace inna shirka la zulmun azim. Kada ka shirka, kada ka hada Allah da wani, yace lalle shirka zalunci ne mai girma. Don haka ku sani, wa alamu waffaqakumullahu anna a'zama ma yuqaddimuhu alwalidan li abna'ihim huwa tarbiyatuhum ala al-imani wat taqwa wal istiqamati ala dinillah. Abinda yake farko, abinda yake mahi girma mahaifa su gabatar ga 'ya'yansu na tarbiyya shine su karanta da su imani da taqwa da tsayawa akan addinin Allah, wal muhafazati ala al-fara'id, da kuma kiyaye abubuwan da suka farilla, irin su sallah, irin azumi, irin kaza, irin kaza, waɗanda suke farilla, waltizam bi adabil islam wa akhlaq al-fadila, kuma su lizumta ma 'ya'yansu ladubba na musulunci da kuma akhlaq al-fadila, irin gaskiya, irin ƙarya. 1992, ban manta shekarar 1992, muna Unguwar Rogo muna ɗalibtaka. Lokacin nan Malam Sa'idu Alhassan Gumi shi an limami na Unguwar Rogo, yana huɗuba ya ce mu karantar da 'ya'yanmu gaskiya tun suna 'yan ƙanani. Ya ce akwai wani bawan Allah ana amfani da kwandala, ɗana ya ce ba ni naira, sai ya ce mai bai da kuɗi, yana dukawa yana aiki, sai kwandalin da sun kawo ƙwararra, sai yaro yake shege baba kace baka da kuɗi. Ya ci kaga mi yayi ma yaron ƙarya, amma tun da fara inda ya ce mai ban basuwa, yanzu ko sun haɗo yaron bai gani, amma yanzu da ya ce mai. Don haka ku yi ma ƴaƴanku, koya ma ƴaƴanku akhlaqul fadila da amana, shi zan mai amana, shi zan mai gaskiya, ka kore mai zan bai keta kowa, ka kore mai shi zan mai hasada, shi zan mai kaza. Tun yaran ku na ƴan ƙanana ana son karantar su. Idan yayi ƙarya ka ce mai ka tsaya ka ja daga kuma yin ƙarya. Yaron ka ya to ya an kai kaza, ka riƙa bulala za ka yi mai kaza, to kaga yanzu nan zai yi ƙarya, amma ka aje bulala, kwanciyar hankali ka zauna, ya an kai kaza baka taho ba ɗazu, sai shi samu da ka ce faɗa min gaskiya, yan faɗa gaskiya, ka ce to na yadda, amma dai ka koma ina haka. Amma kada ku aza ƴaƴanku ga akhlaqul zamima, ɗabi'o'i waɗanda suke abin gani. Allah shi kare mu. Ya ku yanuwa, abinda yake wajibi ga mahaifa ma'rifatu ashabi abna'ihim. Kowane muna abin da wajibi gare shi bayan wancan, yanzu sai ka san cewa su wane ne abokan ƴaƴanka. Duk mafi yawancin waɗanda, ko baka ce duka ba, mafi yawancin waɗanda suka lalacewa ko dai hanyar luwaɗi ko su zama suna sana'a mukhaddarat, Abubuwan da ka gurɓata hankali, kayan ƙari, ba asali in ka samu abin da ya kai shi ga waɗannan irin ɗabi'o'in, abuta da wani mugu. To abin da yake wajibi alal walidai ma'rifatu ashabi abna'ihim, su san su wane ne abokan 'ya'yansu, wa mataba'atu bi'atihim al-ijtima'iyya, ka kama bibiyar society din da yaron ka ya samu kai ne ciki, wato shi yadda yaron ka ya samu kai ne ciki, wace irin shiya ce, waɗanne irin al'umma ne. Idan al'umma ne na kirki, bar shi, don wannan ɗabi'ar da suka yi ta kirki za ta zama ita ɗabi'a ce. Idan mutanen wannan unguwa, idan mutanen wannan gari ko ta inda yaron ka ya zama ba na kirki ne ba, da kuma wasa'il tawasul, wayoyi da yara ka amfani da su, daga cikin abin da wajibi ka samu lokaci, in ma ya zama dole yaron haka ɗai shi buɗe ma password ɗin waya ta yi, ka shiga ko ina ka tabbatar da cewa babu wasu abubuwa na hitsara. In kuma akwai su, to me kawo su? Inda ya mace ta kai, ka ɗau matakin ma a hana wayar gaba ɗaya. In kuma ya zan dole, zaman to cewa daga cikin abin da wajibi kana bibiyar mi ka shige, mi ka hice, mi ake da wannan waya, wani abin alkhairi na ko na tsiya. Wa himayatuhum min mawadin al-fasad wal inhiraf, kuma ka yi ƙoƙari ka kare 'ya'yanka daga duk wuraren da yake wuraren ɓanna. Yanzu akwai wasu shiyoyi cikin Illela. Yanzu ga wata shiya ta shiyar mu ɗan titi, in ka hito tasha ka yi nan, wannan wurin da a ce ana aiki wanda ya kamata, ya kamata a ce a tarwatsa shi, a kore shi, saboda wurin ya halaka al'umma mai yawa. Ga in ka shiga cikin tasha, yan yara shekara 13, 12, 15, 16, duk kana iske su mata. Don mi? Wai dukkanin su gaba da yan su kalari. Maza ma haka nan, da abin da ya kamata shi. To da wasu shiyoyi da yawa cikin garin ku waɗanda kai ka san wannan wuri muyagun wurare na, to ka kare ƴaƴanka min mawadin al-fasad wal inhiraf, kuma da rashin ƙyale yara ga abin da ka san wannan abin zai rushe addinin su da kuma ɗabi'ar su. Wannan duk wajibi na. Wa tahziruhum min ashabi su, kuma dole dole na mahaihi ya tashi ya tsoratar da 'ya'yan shi, ya razanar da 'ya'yan shi daga miyagun abokai. Lima lahum min asarin balighin fi ifsad ad-din wal akhlaq was suluk, saboda abuta da miyagun abokai ya kai matuƙa ga ɓata addinin mutum da ɗabi'o'i ne. Akwai wani bawan Allah ko wani matashi a cikin garin Illela, kai yayi lokacin da shi ma Allah danin masallaci, ta sanadiyar miyagun abokai ya koma yanzu wani wuri inda da an waɗi wata alama ce wurin ba wurin kirki na ba, shi ma ya koma mugun mutum. Wa alaikum ayyuhal aba, don haka ya zama wajibi dole ya ku ubanni, bi ikhtiyar suhbati salihati lil abna, ku zaɓan ma ƴaƴanku abokani na gari irin yadda uwayenmu da kakanni sun kai. Saboda an samu hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ci annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce masalul jalis salih wasu ka hamil al-misk wa nafiq al-kir. Misalin abuta da mutunan ƙwarai kawai mutunan da ya ɗauko turare na, wanda kuma ya yi abuta da mugun mutum kawai wanda ka abuta da mai hura zuga zuga. Annabi ya ce shi wanda ka sai da turare, in dai kana abuta da shi, ko ka saye ko shi ɗan ma ko ƙamshi shi ishe ka. Shi ko wanda an mai hura zuga zugi, kana nan zuga zugin na yana hurawa tana ɓaɓɓalɓalɓal, waɗannan abu duk sun su ƙone masu wahi. Don haka abuta, ku yi ƙoƙari ku san ƴaƴanku da suwa suka abuta. Akwai wani bawan Allah a garin Sokoto mai arziki, amma gida ne bakin ƙarfe 9:30 zuwa 10 kowane ɗa ne ya tabbatar da yana ciki. Don shi da 9 da 10 ta yi babu wani uzuri zai bai gida. Kuma ba ki ce mai ke mace wani bai shigo ba, kuma kai ba a ce ma in kuma baka kwanci bai bincika, to gobe sai ya kai ka an ɗau mai mataki, an lallasa mai kai, ina ka kwana, ina ka tafi. Are goma da kuma uwayenmu ko kaka gida yake sai ka kaso dan ɗakin da suka yi don 'ya'yansu, amma yau mun bar 'ya'yanmu ina suka kwana ba mu sani, ina suka kwana babu ruwanmu, da wasu ka abuta ba mu sani ba, da wasu ka abuta babu ruwanmu. Allah ya sauka. Don haka ayyuhal aba, ya ku ubanni, inna min asbabi salahil abna, to za mu dawo, yana daga cikin abubuwan da ka sawa 'ya'ya su zama nagari, su zama gyarari, Addu'a lahum bis salahi wal hidayati wal istiqama. Mu rinka yi ma ƴaƴanmu addu'a, Allah ya gyara mana su, Allah ya shiryar da mana su, Allah ya ɗora su akan tsayuwa bisa ga addini. Wa hadha min a'zami asbab salahihim wa tawfiqihim. Wannan yana daga cikin mahi girman asbabu na gyaran ƴaƴa. Wato bayan nasiha mu ta nuna muna sakacin da muka yi, wanda kuma addini bai da mu yi shi ba, kuma sai Allah ya tambaye mu. To kuma in kana so ƴaƴa maza da mata, mu rinka addu'a Allah ya gira, Allah ya shirye mu da su, Allah ya aza mu su akan hanya madaidaiciya. Fa alaikum bil iqtida'i bil anbiya was salihin. Don haka ya ku ubanni, ya ga ya zama wajibi gare ku kwaikwayon annabawa da managartan baya fil inayati bi amr zurriya, lo yadda sun ka ba da kulawa ga al'amarin zuriyarsu, wa du'a lahum, da kuma ya addu'a gare su. Da ni da kai yanzu abin da aka gaban mu, bayan dai yanzu in ma na yi sakaci da ko ka yi sakaci da ko mun yi sakaci, yanzu ka gyara ‘ya'yanka, ka rinka jawo su maza da mata, kana tattaunawa da su, kana jin mi a matsalolinsu. Ko ɗan ƙarami na ya kwado wata magana wadda ba ta kware ba, sai ka saita shi, bale ma wanda har ya fara sanin ciwon kai ne. To kuma sai mu biyo da addu'a saboda koyi da waɗannan. Annabi Ibrahim yake addu'a, ya ce rabb faqala, ya ce rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Yace ya Ubangiji na, Allah ka sanya ni in zama mai tsayar da sallah, kuma Allah zurriyata ma ina roƙon musu, Allah ka sa zuriyata su zama masu tsayar da sallah. Allah Ubangiji ka karɓa mini wannan addu'a. Kai ma ka ci gaba da addu'a, Allah ka shirye mini shi. Wannan ɗan ba ƙyale shi za ka yi ba, wannan ɗaya ba ƙyale shi za ka yi ba, matan ma naka ba ƙyale su za ka yi ba. Kana monitoring ɗinsu, kana nuna musu kaza daidai, kaza ba daidai ba, kuma sannan ka ci gaba da addu'a kamar da Annabi Ibrahim ya yi. Wa qala subhanahu, kuma Allah ya ce fi wasfi ibadatul mu'minin, yana ba da siffar ibadan masu imani, ya ce daga cikin abin suna suke cewa, suna ta walladina yaquluna rabbana, walana wanda suke cewa ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka sanya mu da mu da zuriyarmu, ka sanya mu mu kasance, Allah ka sanya ka ba mu, hab lana min zurriya min azwajina, Allah mata mu Allah ka ba mu, wa zurriyatina, Allah zuriyar mu, ƴaƴan da ka ba mu maza da ma, Allah ka ba mu qurrata ayun wanda za su ma natsuwar idanu. Ka kama da a to a ce an kama ɗanka yana sa da cikin ƙwarai, kada a kama ɗanka, ko ba a kama shi ba dai, kada ya zama yana cikin waɗanda suna luwaɗi ko suna swata ko suna ƴan shaye-shaye ko suna ƴan saida mukhaddarat, abubuwan da ka gurɓata hankali, kayan ƙari. Iya kana roƙon Allah ya sa ɗanka kada ya zuriya ka zan ciki. Allah ka sanya mu zama jagorori ga masu jin tsoron Allah. Duk wani aiki na jin tsoron ka, Allah ka sa mu a shugabanni. Haka mutanen kirki ka roƙo ko masu imani, Allah ya kai domin. Ku sani ya ku ubanni, Allah ya daidaitar da ni da ku, anna salahal abna, lalle gyaruwar 'ya'ya, a ce an samu 'ya'ya sun gyaru, min a'zami ma yuqirru Allah bihi a'yan alwalidaini fi dunya. Samun 'ya'ya su zama nagari, wani yana daga cikin abin da zai sawa uwaye su samu natsuwar idanu da kwanciyar hankali. Don haka daga ciki, ya ku ubanni, inna ta'limal abna alquran alkarim, sanar da 'ya'ya alqur'ani mai girma, qira'atan wa fahaman, kuma a karantar da su iya karatun alqur'ani da fahimta tai, wa ilhaqahum bi halaqati tahfiz, ku rinka sawa ƴaƴanku cikin halqa ta tahfiz, karatun alqur'ani da alqur'ani, lahu aidan min asbab al'azima, shina daga cikin sabubba masu girma waɗanda ka sawa ƴaƴanku su zama kimtsatsen yara waɗanda su zama na tsoron idanu gare ku. Ya kuma munai, yana daga cikin kulawa da 'ya'ya da kiyaye su, wa hifzuhum anil inhiraf, da kiyaye su daga su karkace daga wannan karantarwa ta addini. Yana daga cikin wato ƴaƴan nan namu, mu rinka sa su suna tarayya da wurin aikin alkhairi. Duk inda wani aiki yake, misali ga ruwa na ana sowa don waɗanda ka arwalla su yi arwalla, sai ka fara koya ma yaron ka, shi ma kaiwa ne ka rinka saye kai ma ko da jikka ɗaya ka kai. An ce za a yi wa'azi, wane kana da mota ko mashin, In ma kai akwai lalura da ka tahi ɗin ne, in ba ka samu damar tahiya, to ka ba wani mashin kuma ka sa mai mai tun da kana da abin da za ka yi. Na daga cikin abin da ka sa wa yaranka, zuriyarka su zama na ƙwarai, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ya gyaran ƴaƴa, ƴaƴa idan suka gyaru, salahun lil asri wal mujtami'at wal awtan. Gyaran ƴaƴa daga tasowa yana zama familinka su zama gyararru, society ku ya zama gyararre, kai ƙasar kuma gaba ɗaya ta zama gyararra. Domin duk waɗannan ƴaƴan, tun daga waɗanda kake da lafiya da waɗanda ka mishe, inda sun tashi da tarbiyya irin ta addinin musulunci, za su samu kansu a cikin irin wannan? To kaga ba za su samu kansu a cikin irin wannan ba. Ya ku bayan Allah, da an kai liman ya zo, amma dai wanda wannan gajeruwa nasiha tunatarwa ce akan aikin da Allah ya dora muna na amana ce mai girma. Waɗannan 'ya'yan da ya bamu, mun yi sakaci mai yawa game da su gaskiya. Abubuwan da dole gare mu da mun fara bewa ga abubuwan da za su zama gyara gare su, yi musu addu'a da kuma kula da suwa suka abuta da su, da kuma kula da muna sa su suka ayyuka alkhairi suna kwaikwayo waɗannan ayyuka, da kuma kula da suna shiga cikin mahaddata alqur'ani ko halakatun alqur'ani, zai sa 'ya'yan mu su tashi na kirki. Allah ya shirye mu da 'ya'yan mu baki ɗaya. Wannan amana Allah ya ba mu.